Riga wayo.
Haka ne.
Eh, girma ya riga wayo. Bayanin nan da ya kaga, ai yanzu muka gama magana maulidi ko? To malaman da suke maulidi ai su suke ce ma yan biɗa.
Haka ne.
Ya ƙara tabbatar da maganan nan ta cewa fa da malaman biɗa a gari. Ya ce gara yan bindiga a gari. Ya ga kamar ba a gane ba, ya yi bayanin dalla dalla, ya ce ga yadda yake nihi.
To.
Eh, yana da kyau kowa ya saurara, saboda ya ga kamar ba a fahimta sosai ba, sai ya ce bari ya bayanin sosai a gane. Eh, wata mata ma tana tambaya, ya ce baki gane ba sosai, ya ƙare mata bayani.
Subhanallah.
Shi yasa muke faɗawa mutane, muke cewa da 'yan biɗa a gari gara 'yan bindiga a gari. Hanya kun gane karatun ku? Eh, eh, ba ki gane ba? 'Yan bindiga masu kashe mutane, kidnappers, to da malaman biɗa a gari gara 'yan bindiga a gari.
Kowa yanzu ya gane nan shi ko? Ya yi bayani in ba a gane ba. Ai shi yasa na ce muku shi kanshi ya san ƙarya yake. Na ce muku da za a ce mashi to ga hanya nan, wannan hanyar in ka bi 'yan ɗariƙa suna nan suna maulidi, nan kuma in ka bi hanyar 'yan kidnapping ne. Duk wani mutumin in ka gaya mashi wannan, ba sai mutumin kirki ba, kowa ya a duniya ta zai gare bi hanyar inda ake maulidi.
Ƙwarai kuwa.
To amma wai haka kawai dalilin ba a da su. Ka tuna fa, dan bindiga fa mai kashe mutane fa, wanda zai halbe su ya kidnapping, he da ma ambaci kidnapping, ya ɗauki mutane da matansu da 'yansu ya fasikanci da su, wai da su fa, wai da wanda suke ɗariƙa fa dalilin ba su ƙungiyar shi, wai gara wannan da su.
Ƙwarai kuwa, haka yace.
Haka yace, ga ya maimaita fa. Sai saboda Allah waɗannan mutane, don Allah in ba su suka kashe arewa ba, su suka kashe mana arewa?
Su ne wallahi.